Wannan fa shi ne misalin rayuwar 'ya mace a lokacin da take shekara 16 zuwa shekara 21, za ka ganta kamar misalin ƙwallon ƙafa, football. Za ka gan su mutum 22 ne suke ɗauki ba daɗi, suna nuna, kowa yana nuna iya bajintar shi, ana so a ga an mallake ta cikin su 22. Amma lokacin da ta kai shekara 22 zuwa shekara 25, a lokacin za ta koma misalin kamar 'yar ƙwallon basketball. Za ka ga mutum 10 ne za su ta nuna bajintarsu, kowa yana so ya mallake ta. Amma bakin lokacin da ta rufe shekara 26 zuwa 30, za ku ga ta koma kamar 'yar ƙwallon table tennis. Za ka ga mutum biyu ne ke ta fama da ita, kuma da gudan ya samu ya nasara, 'yan murna ba wani abu. Tana ida cikewa shekara 31 zuwa 35, za ta koma kamar 'yar ƙwallon gora golf. Mutum ɗaya za ka isko ga hili ya doka, in ta faɗa rami ya ruga ya ɗauko, in ba ta faɗa ba ma ya ruga ya ɗauko a daji, shi kaɗai zai ta ɗauki ba daɗi yana ta wahala a kanta. To a nan ne idan rayuwa ba ta je yanda aka so ba, za ka ganta ta koma 'yar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama. Yau a shiga gidan rediyo ana ta zagin maza, ana hore ma mata kunnuwa waɗanda Allah ya sa su haƙarsu ta cimma ruwa. Saboda haka mata, wannan saƙo ne, ku kula, ku yi hattara.